Mutum sai ya sai da imaninsa akan neman shugabanci. Mutum yau sai ya je ya tsafi akan neman shugabanci. Mutum sai ya je ya kashe rai akan neman shugabanci. Kada 'yan siyasa su ji labari. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, kada kai shugabanci akan mutum biyu. Kar kai shugabanci akan mutum biyu. Ma'ana kar ka nemi shugabanci ko da mutum biyu ne. Kar ka ji a ranka cewa kana so ka zama shugaba, ka shugabanci ko da mutum biyu. Kar ka dinga jin a ranka cewa kana so ka shugabanci, shugabancin nan ko da na mutum biyu a ce kai ne shugabansu. Kar ka ji wannan a ranka, balantana ka ji kana so, balle ka je kana nemowa. Kun ji fa? Mutum biyu, kar ka cewa kana so ka zama shugabansu. Yau ga yadda al'umma manzo Allah, ga yadda muka zama, ga yadda muka mai da kanmu akan neman shugabanci. Menene ba a yi? Mutum sai ya sai da imaninsa, ƙarshe dai kenan, sai da imaninsa akan neman shugabanci. Mutum yau sai ya je ya tsafi akan neman shugabanci. Mutum sai ya je ya kashe rai akan neman shugabanci. Kada 'yan siyasa su ji labari. Ɗan siyasa akan buƙatar ta biya, ya yadda ko mutum dubu nawa ne su mutu, kuma ba abin da ba zai yi ba akan sai ya samu shugabancin al'umma, kuma ya shugabance su, ya zalunce su, cutar da su. Ka shugabanci al'umma, amma a lokacin mulkin naka al'umma su rasa bacci, su rasa ci, su rasa sha, a ta yunwa a cikin mulkin ka, ba abin da ya dame ka. A ta kama mutane, ana nuna musu wuka, ana sukan su da wuka, ana farɗe su, a ƙwace musu dukiya, a ƙwace musu waya, ba abin da ya dame ka. A ta sace mutane, ana zuwa ana ƙun sai an ba da miliyan kaza sannan aka fanshi mutum, ba abin da ya dame ka. Me ya amfani wannan shugabanci? Mun sauka daga layi, mun lalace. Saboda haka Allah ya jibinta mana lalatattu irin mu. Allah ka maganta mana.